Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kamfanin Meta, mamallakin Facebook, Instagram da kuma WhatsApp, ya yi barazanar ficewa daga Najeriya saboda taron da hukumomin ƙasar uku suka lafta masa ta dala miliyan 290, lamarin da ya janyo rikici tsakanin ɓangarorin biyu. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Rikicin na Meta da Najeriya ya samo asali ne bayan da hukumar kula da haƙoƙin kwastomomi ta FCCPC a ƙasar ta ci tarar kamfanin dala miliyan 220 saboda zarginsa da aikata laifuka da suka haɗar da take haƙƙin abokan hulɗarsa. Haka zalika, hukumar kula da tallace-tallace ta Najeriya ta ci tarar kamfanin Meta dala miliyan 37,500 saboda yin karin tsaye ga dokokin tallace-tallace. Sai kuma hukumar kare bayanan jama'a da ita ma ta ci tarar kamfanin dala miliyan 32,800 saboda karya dokokin kare bayanan al'umma da kuma satar bayanan su. Ko da yake a martanin da ta mayar kan barazanar da Meta yi na ficewa daga Najeriya, hukumar FCCPC ta ce hakan ba zai sanya ta ɗagawa kamfanin kafa ba kan hukuncin da kotu ta yanke na ya biya gwamnatin ƙasar tara. Dama dai kotun hukunta laifukan take haƙƙin kwastomomi ce ta umarci kamfanin Meta daidai na amfani da 'yan Najeriya ta hanyar da bata dace ba wajen cimma muradinsa, baya ga buƙatar sayi biyayya ga dokokin Najeriya a wannan fanni. Najeriya ce ƙasa mafi yawan al'ummar da ke amfani da manhajar WhatsApp a faɗin duniya.
To, tsohon shugaban kamfanin tace albarkatun man fetur na Najeriya NNPCL Mele Kyari ya ce ya gudanar da aikinsa ne bisa gaskiya da tsoron Allah, don haka a shirye yake ba da ba'asin yadda ya gudanar da aikin. Kyari dai na mai da martani ne kan rahotannin da ke cewar jami'an hukumar hana yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC sun kama shi, inda ya ce babu gaskiya cikin lamarin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya kai ziyara a ƙarshen makon jiya a jihar Katsina, ya ce zai amfani da sabbin dabaru da fasahohi na zamani don magance matsalar tsaro a ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan Boko Haram ke ƙara zafafa kai har-hare a yankin arewa maso gabashin ƙasar, yayin da arewa maso yammacin ƙasar kuwa 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ke ci gaba da razana jama'a. To, a Mali, ɗimbin magoya bayan 'yan adawa ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar, inda suka buƙaci a kawo ƙarshen mulkin soji tare da wato gaggauta shirya zaɓuka don mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Amadu Kaita shine shugaban jam'iyyar adawa ta Yelen Koura, ya ce za su ci gaba da gwagwarmaya har sai an dawo da tsarin dimokuraɗiyya a Mali.
Mun yi kira ga al'ummar ƙasar Mali domin su fito a yau. Mun ga yadda matasa da sauran masu rajin kare demokaradiyya suka fito. Mun fito ne saboda doka ta bamu damar yin haka. Da farko mun so mu gudanar da gangamin ne a wani ɗakin taro, amma aka hana mu. Waɗanda suka fito a nan duk suna buƙatar a kawo ƙarshen mulkin soji ne. Suna adawa da tsarin kama karya, suna goyon bayan jam'iyyun siyasa, sannan ba sa goyon bayan tsarin riƙon ƙwarya wanda ba wanda ya san ranar da zai kawo ƙarshe. Wannan tamkar somin taɓi ne, domin kuwa jama'a ta ƙudiri aniyar ci gaba da wannan gwagwarmayar har sai an shirya zaɓuka, saboda al'ummar Mali na fatan ganin an kawo ƙarshen irin wahalhalun da suke fama da su a kowane fanni na rayuwa.
Fassarar kalaman Amadu Kaita, ɗan gwagwarmayar siyasa a Mali kenan. To, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Dakarun sojan Afirka ta Kudu na ci gaba da janyewa daga sansaninsu na birnin Goma da kuma wato da ke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda ya haɗa da sojojin Tanzania da Malawi da aka tura aikin wanzar da zaman lafiya tun a watan Disamba shekarar 2023. Babban hafsan tsaron Afirka ta Kudu, Janar Rudzani Maphwanya, ya bayyana cewa an samu nasarar cimma yarjejeniyar janye sojojin ne, amma ba wai gazawa ce hakan ba.
This withdrawal is not an accidental withdrawal, and the withdrawal.
Wannan janyewar ba ta gaggawa ba ce, hakanan ba ta nuni da gazawa. Wani yunƙuri ne na ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sannan muna iya bugun ƙirji da cewa mayaƙan M23 sun amince da shirin tsagaita wuta a faɗan da suke yi a ƙasar. Kana ƙasar ta Congo za ta rattaba hannu a wata yarjejeniyar zaman lafiya da mayaƙan. Don haka mun janye ne a cikin lumana domin tafiya wata mahaɗa a Tanzania da za mu wuce.
Wuce inda muka fito. Kuma daga mahaɗar ce duk wata runduna da ta taka rawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo za ta wuce ƙasar da ta fito. An fara wannan shiri ne tun ranar 29 ga watan Afrilu da ya gabata. Kuma mun fara ne da tawaga 27, sannan kashi na biyu daga yau za su fara tashi. Za mu kammala komai da komai a ƙarshen wannan wata.
Will be concluded by the end of this month.
Janar Rudzani Maphwanya kenan. A karon farko mayaƙan RSF na a Sudan sun kai wani hari da jirage marasa matuƙa a fadar shugaban ƙasar ta wucin gadi da ke Port Sudan, kamar yadda kakakin rundunar sojin ƙasar ya tabbatar a jiya Lahadi. Kafin wannan hari dai, yankin Port Sudan ya kasance inda wannan yaƙi bai shafa ba, kuma yana zama wata matattara mai muhimmanci ga fararen hula da ke wato da ke arcewa daga wasu yankunan ƙasar sakamakon rikicin da aka kwashe sama da shekaru 2 ana yi a ƙasar. Dokar da ya sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ɗaukan fansa akan 'yan tawayen Huti biyo bayan harin makami mai linzami da ƙungiyar ta cilla ƙasar, kuma ya faɗa kusa da filin sauka da tashin jiragen samanta. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Wani saƙon bidiyo da aka wallafa a dandalin sada zumunta, Netanyahu ya yi barazanar kai farmaki kan ƙungiyar 'yan tawayen Huti, yana mai cewa a baya sun kai farmaki kuma nan gaba ma za su kai hari. Makamin wanda ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta harba daga Yemen ya sauka kusa da inda fasinjoji ke jiran jiragen su a filin tashi da saukar jiragen sama na Ben Gurion da safiyar Lahadin nan, a cewar mahukuntan Isra'ila. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun ruwaito cewa mutane huɗu sun ji rauni sakamakon harin, da ƙarin wasu biyu da suka samu raunuka yayin da suke ƙoƙarin neman tudun mun tsira. A wata sanarwa ta kafar talabijin, kakakin ƙungiyar 'yan tawayen Huti Yahya Saree ya ce daga yanzu filin tashi da saukar jiragen sama na Isra'ila zai ci gaba da kasancewa da matuƙar hatsari ga matafiya. Shi ma a nasa ɓangaren, ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya bayyana wata sanarwa cewa duk wanda ya taɓa su za su taɓa shi har ninki uku. Huti ta ce tana kai wa Isra'ila farmaki ne don nuna goyon baya ga al'ummar Falastinawa da ke Gaza.
Shugaban Amurka Donald Trump zai gana da shugabannin ƙasashen yankin Gulf shida da suka hada da Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain da Qatar da Kuwait sai kuma Oman. Wata majiya ta kusa da gwamnatin Saudiya ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AP cewar Trump zai fara ziyarar ce daga ranar 13 ga wannan wata zuwa ranar 16 ga watan. Wannan ce dai za ta kasance ziyarar farko da Donald Trump ya kai wata ƙasa tun bayan sake rantsar da shi a wa'adin mulkinsa na biyu, duk da cewa ya halarci jana'izar Papa Roma Francis a birnin Rome. Fadar shugaban Rasha Kremlin ta ce shugaban China Xi Jinping zai kai ziyara ƙasar daga ranar 7 zuwa 10 ga wannan wata da muke ciki, inda zai halarci bikin cika shekaru 80 da samun galaba kan sojojin Nazi. A cewar sanarwar da fadar ta fitar a shafinta na Telegram, shugaba Xi Jinping na China da takwaransa Vladimir Putin na Rasha za su yi amfani da damar wajen inganta alaƙar da ke tsakaninsu da kuma sanya hannu kan wasu sabbin yarjejeniyoyi don ci gaba da hulɗar da suke yi. Labarin wasanni kenan, kuma kai tsaye ga Azima Bashir Aminu ta sake dawowa. Azima, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai Kamis, bar mu faro labarin wasannin daga fagen tennis, inda lamba ɗaya a wannan fage ɓangaren mata Aryna Sabalenka ta lashe gasar Madrid Open bayan doke Coco Gauff da wato ci 6-3 da 7-6 a zagaye na biyu, wanda ya bata gagarumar nasara. Kofin dai shine na uku da Sabalenka ke ɗauka a ƙarƙashin gasar ta Madrid Open da aka karkare a jiya Lahadi kenan. Wannan nasara na nuna yadda Sabalenka 'yar Belarus ta sake zage damtsi, inda a cikin shekarar nan kaɗai ta lashe kyautuka ko kuma mu ce kofuna har guda uku a mabambantan manyan gasar ta tennis. To a nan kuma Harry Kane ne ya lashe kofi karan farko a tsawon lokacin da ya shafe yana taka leda bai da Ƙungiyarsa ta ɗage Bundesliga a ƙarshen mako sakamakon cin ɗinsu da RB Leipzig da ƙwallaye 3-3. Ken, wanda ya shafe shekaru 13 yana bayar da gagarumar gudummawa a fagen ƙwallo, kama daga a ƙasar shi Ingila da kuma tsohuwar tawagar shi ta Tottenham, da ma yanzu da yake shekara ta biyu a Jamus. Wannan ne karo na farko da yake ɗaga kofin wata gasa, lamarin da ya janyo mishi tsokana da suka daga abokanan hamayya. Ƙasa akan kira shi da kofi haram.
Haka, kin san ko a bara da ya sauya sheka ya koma Bayern Munich, duk da yadda ƙungiyar ta daɗe tana jan zaranta a wannan gasa,
amma sai ta kasa ɗaga kofi.
Ko da kofi ɗaya. To wannan yasa aka ce to ko dai daga shi
daga jinin shi ne.
To amma dai yanzu za a iya cewa ya kawo ƙarshen wannan al'amari.
Wannan haka yake, shi ma
ana taya shi murna.
Shi ma a jawabinsa a gaban manema labarai, wato Hurricane ɗin, yake cewa wannan tsokana da ake masa ta zama tarihi, domin kuwa ƙungiyar tasa ta yi ƙoƙari matuƙa a wannan karan.
Haka.
To a nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sake matsa ƙaimi don ganin kanta a gasar cin kofin zakarun Turai a kakar wasan da ke tafi. Bai da ajiyar Lahadi ta lalasa zakarar gasar, wato Liverpool, da kwallaye 3-1 a Stamford Bridge. Dawowar Cole Palmer ya taimaka wa ita wannan tawaga ta Enzo Maresca wajen wujijjiga yaran na Arne Slot a yammacin na jiya. Ko da yake dama an yi hasashen Reds ta iya gamuwa da tarnaƙi lura da sauye-sauyen da manajin ya yi ga guraben wasu 'yan wasa. To tun a minti na 3 da fara wasa ne aka ɗirka wa baƙi ƙwallo guda ta hannun Fernandes da taimakon Neto. Kuma a haka ne aka tafi hutun rabin lokaci, sai dai a minti na 56 matashin ɗan wasan Liverpool Jarell Quansah ya yi kuskuren zira ƙungiyar tasa ƙwallo a ƙoƙarinsa na tsaron gida, wanda ya baiwa Chelsea nasara da kwallaye 2-0. To a minti na 85 ne Kyaftin Virgil van Dijk ya yi ta maza tare da zirawa Reds ƙwallon ta ɗaya tilo da taimakon Mac Allister. Ko da yake Chelsea ta farke a bugun fenaltin da aka bayar a ƙarin lokaci bayan ƙetar da aka yi. To daidai lokacin da ya rage wasanni uku a kammala wasannin na Premier, ƙungiyoyi uku da suka ƙunshi ita Chelsea da Newcastle United da kuma Manchester City, kowannensu ya zage damtsi wajen ganin ya kai labari a sahun 'yan hudun saman teburi. To Chelsea da Newcastle dai makin su 63 kowanne, wato dai kan suke an banda bambancin ƙwallaye, yayin da Manchester City ke da tazarar maki ɗaya da su, tana sama da su.
To ina makomar Nottingham Forest ita kuma?
To Nottingham Forest dai zai iya zama labari don babu tabbacin za ta iya samun kanta a wannan matakin.
Gaskiya kam, don gaskiya dai akwai aiki a gabanta, musamman yadda ta ta ɓarar da maki a baya-bayan nan.
Abin da ya ja mata gagarumar matsala kenan. To ita City a wasannin da suka rage mata za ta haɗu da Southampton ne, kana Bournemouth, sai kuma Fulham, yayin da Newcastle ke shirin haɗuwa da Chelsea da Arsenal da kuma Everton. A gefe guda ita kuma Chelsea, bayan haɗuwarta da Newcastle a sauran wasannin uku, za kuma ta haɗu da ƙungiyoyin Manchester United da Nottingham Forest, waɗanda dukkaninsu ba za su iya zuwar mata da sauƙi ba.
Gaskiya, musamman kin ga Nottingham Forest za ta nema nasara akan Chelsea don ta ga kofin roba ne ta samu nasara.
Wannan haka yake. To ita kuwa Liverpool da ta sha kai a hannun Chelsea da kwallaye 3-1, wasanni uku da suka rage mata sun ƙunshi haɗuwarta da Arsenal Alhadi mai zuwa, sai Brighton, kana Crystal Palace. To akwai sauran wasannin da suka gudana bayan ita wannan haɗuwa da suka ƙunshi nasarar Brentford kan Manchester United da kwallaye 4-3, kana wato Brighton da Newcastle da aka yi kunnen doki, sannan wani kunnen dokin tsakanin West Ham da Tottenham, dukkaninsu ƙarƙashin gasar ta Premier. Idan muka